Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Amina Lawan. Albishirinku ga wani fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Gidan Hada-Hada fim ne mai dogon zango. Za a fara haska muku shi ranar Asabar 1 ga watan Januwari. Gidan Hada-Hada TV, ku danna subscribe domin kallon wannan shahararren fim ɗin. Don haka masoyana, gabas da yamma, kudu da arewa, ku dandazo domin kallon wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada.
Kallon mu masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. To malama, da farko ki gaya masu kallon ki sunanki, saboda masu kallon ki ne suka nemi ya kamata a ce jaruma wacce take ji da kanta a wannan masana'anta ta Kannywood a ta ɗan yi musu wani ɗan bayani akan fim ɗin Gidan Hada-Hada. To da farko dai ki gaya masu kallon ki sunanki.
To da farko dai sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood.
To ga ta kun santa a cikin ɗaya ce daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta ba da gudunmawa a wannan fim ɗin 100%. Don haka masoyanta bata ɗauke wa kowa ba, gaya musu da bakinki.
To masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Ranar Asabar 1 ga watan Januwari ku yi dandazo domin kallon wannan fim ɗin shahararre mai suna Gidan Hada-Hada a kan TV channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Don haka kar ku bari a baku labari.
Yauwa, ta ce bata ɗauke wa kowa ba. To yanzu jarumanmu, su waye jarumai a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada?
A gaskiya dai jarumai suna da yawa. Akwai ni, akwai su irin su Kilina, 'Yar Auta, irin su Adaman Kamaye da sauran dai jarumai wanda ba za a iya faɗar su ba.
Musa mai sana'a, su Maryam Intete 'yar gidan 'yar auta, su Daushe har da su Bosho ma duk gaba ɗaya za su bayyana a cikin fim ɗin nan.
Insha Allahu.
To wanne a me kika fito a cikin fim ɗin nan?
Ni na fito ne a matsayin 'yan Nijar.
Buzuwa kenan.
Eh, na fito a matsayin buzuwa 'yan Nijar.
Eh. To wanne sin aka yi ya burge ki a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Na san a gaban ki an yi sinasinai da dama, kowa kin haɗu da shi a cikin fim ɗin nan. Wanne sin aka yi ya burge ki?
Gaskiya ni scene ɗin da aka yi guda ɗaya ya burge ni shine scene ɗin waƙar nan da aka yi ta Gidan Hada-Hada.
Eh.
Wannan waƙar ta matuƙar burge ni ta kuma nishaɗantar da ni 100%.
Wacce aka yi ta wajen ajo kenan.
Eh, ta wajen ajo.
Kuma ajon 'yar tsana.
Yawwa, ajon 'yar tsana.
Maimakon a ce ana ajon mutum ko ajon biki ko wani abu, to wannan 'yar tsana ma aka yi wa.
Eh wallahi.
Aka tara wannan mutane aka sha rawa.
Eh.
To wane saƙo za ki tura ga 'yan uwanki waɗanda suke cikin wannan fim ɗin?
To saƙon da zan tura wa 'yan uwana wanda suke cikin wannan shahararren fim ɗin mai dogon zango shine su ƙara zage dantse domin su ba da abin da ake so, su yi aiki tuƙuru saboda mu burge 'yan kallo, mu ba 'yan kallo nishaɗi, mu nishaɗantar da 'yan kallo. To shi yasa nake so in ƙara jan hankalinsu da su dage akan wannan aikin. Tunda shiri ne mai dogon zango, ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu ba 'yan kallo abin da suke so su gani. Mu nishaɗantar da su yadda ya kamata. Shine kawai abin da zan ce.
A sunan wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada kin fito a buzuwa 'yar Nijar, to ya sunanki a da kika fito na buzayen?
To gaskiya a cikin wannan shirin dai da na fito a buzuwa sunana Falmata.
Eh, kice kin haɗu da Hannafi ɗan gidan Ibro kenan.
Ah, na haɗu da shi sosai, ya nishaɗantar da ni kuma ya bani dariya.
Eh. To mun gode sosai jarumanmu.
To ni ma na gode.
Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin. Amin, na gode.
Mun gode sosai, mun gode sosai da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryan interview da muka yi da ke, kika ba mu haɗin kai 100%. To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba, ya yi jagora. Ya kiyaye, ya kare sharrin mutum, aljan, mugun ji, mugun gani, tsautsayi, asara, tugu, makirci, maƙiya, mahassada, magulmata. Allah ya kare ki da su.
Amin, na gode.
Yawwa, to sai anjima jarumanmu. Allah ya ƙara girma. Yawwa.